يتدبرون القرآن؟
Dan me ba sa tunanin abin da ke cikin Alkur'ani, suna karanta shi, suna bin diddigin abin da yake nan nauyayen ma'anoninsa?
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Duba su ga inda Alkur'ani ba daga Allah yake ba, da sun ga samun sabane sabane masu yawa a cikin su.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Wannan yana cikin wato mu'jizar Alkur'ani, cewa ba za ka taɓa ganin inda Alkur'ani warware kansa ba. Ba zai faɗa wani abin da za a duba kuma a ga ya saba da waƙi ba. Duk abin da zai faɗa za ga lalle haka yake. Ba za a taɓa ganin Alkur'ani ya zo ya faɗa ba kuma ya warware ba. Masu rubutu da masu masana dogon zance da dogon rubutu sun yarda da cewa idan mutum ya yi dogon bayani ko ya dogon rubutu, to insha Allahu wani abin da zai ce ya tabbatar da shi a cikin abin da ya faɗa, kuma in yi dogon magana sai ya faɗa ko ta kalmar za ta warware abin da ya faɗa a baya. Dole sai an samu wannan. Amma shi Alƙur'ani ba shi da wannan. Duk abin da yake faɗa ba za ka taɓa jin inda yau wata aya ta warware wata ba. Kowace zaman kanta take, sai dai baka sani ba, kai ne baka sani ba, amma ba za su karo da juna ba.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Wani lamari ya zo musu ne daga tsoro ko aminci, sai su dinga bayyanawa da shi a cikin yaƙi.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Wanda ba haka Allah yake so ba. Ubangiji baya son da bayani ya zo, wani labari ya zo, wato musamman ana ko a yaƙi ne ko ba a yaƙin ba, a dinga sakin labari a tsakanin mutane, don akwai labarin da aka sake shi da sharri. To idan an samu labarai waɗanda suke sana da haɗari, to su ake a kawo manyan wato magabata, ma'abota ilimi da hankali, su duba su ga labarin nan yana cikin labarin da ya kamata a sake kowa ya sani ko ga bai kamata ba. To idan an samu labari irin wannan, abin da Allah yake so a dinga kawo shi zuwa waɗanda suke ma'abota ilimi da tunani da kuma shekaru, su dinga duba abin nan su ga abu ne da ya kamata a sake shi kowa ya sani ko ga bai kamata kowa ya ji shi ba. In wanda ya kamata a saki ne kowa ya sani, sai a saki. Wanda bai kamata kuma sai a riƙe shi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ba dan fifikon Allah a gare ku da musulunci ba da rahamarsa, shine Alkur'ani, da kun daga ta shedan sai kaɗan daga cikin ku.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai yaƙi dan taimakon addinin Allah ko da kai kaɗai ne, ko kai kaɗai ne ka fita ka taimaki addinin Ubangiji, sannan ka kwaɗaitar da mu'minai kan a fita a je a yi yaƙi.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Ana ƙaunar Allah zai kame tsananin yaƙin waɗanda suka kafirta ya taimake ku a kansu.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ne mafi tsananin tsanani a cikin yaƙi, shine kuma mafi tsananin bankashi a cikin yaƙi. Shine annan manzon Allah alaihi salatu wasalam ya rantsuwa da Allah ya ce, wallahi alazim zan fita zuwa yaƙi ko ni kaɗai ne, ko ni kaɗai ne zan fita.
نعم.
Ya fita zuwa wato dagar Badar karama, daga shi sai mutum 70 suka je, kuma Allah ya taimake su suka yi nasara a cikin wannan yaƙi.
حسنة يكن له نصيب منها.
Wanda ya ceto tsakanin mutane ceto kyakkyawa, zai samu wani rabo na lada daga cikinta.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Wanda kuma ya ceto ceto mummuna, to zai zama yana da rabo daga cikinta. Wani mutum ne ya zama wato ya samu mushkila, an je an tsare shi saboda ana bin sa bashi, kana da hali ka taimaka ka biya masa ka fito da shi, to za ka samu lada. Ko kuma ya samu wata matsala, an je an kulle shi a hannun mahukunta, wanda kuskure aka samu, san ba halinsa ba ne, aka je aka yi belinsa, aka zo aka warware shi ma za a samu lada. Amma mutumin da ya zama wato an san macuci ne, illa ne zamansa a tsakanin al'umma, kuma mahukuntan sun je sun kama shi sun kulle, ka je ka ce bara ka je ka belinsa, ko ka je ka amfani da alfarma ko kuɗi ka fito da shi, duk abin da ake ɓanɓaro na alhaki kai masa an rubuta maka. In kisan kai yake, kai ma mai kisan kai ne. Mutum ya sace mutane ko ya dabanci ya kashe mutane, a kama shi za a hukunta shi, a je a nuna gata, a nuna dukiya, a nuna alfarma, a fito da shi don yi wani amfani a sake shi. To duk abin da ya ɓanɓaro Allah sai ya liƙa maka shi. Duk ta'adin da yi kai za ka ɗauka a gurin Ubangiji.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Ubangiji ya tabbata mai kaddarawa ga komai.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
In an gaishe ku da gaisuwa, sai ku mai da irin yadda aka yi muku, daidai da aka yi muku. Wanda ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa wa alaikum assalam, ka ce masa assalamu alaikum. Ko kuma ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kamar ƙara masa, kamar masa kamar yadda ya maka, ko kamar masa yadda ya maka, kuma ka ƙara masa.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Lalle Ubangiji ya tabbata mai kiyayewa ne shi ga komai.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Allah ne Allah da babu abota da gaskiya sai shi kadai, zai tara ku zuwa rana ta alkiyama wanda babu shakka cikin aukuwarta.
ومن أصدق من الله حديثا.
Ba mafi gaskiyar zance daga Ubangiji.
فما لكم في المنافقين فئتين.
Me yasa kuka zama sha'ani biyu a cikin lamarin munafukai?
والله أركسهم بما كسبوا.
Allah ne sarkin da idan kafar da su ya zuwa kafirci don abin da suka aikata na saɓanni.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله؟
Yanzu kuna nufin ku shirya da wanda Allah ya ɓad da shi? Ai ba za ku iya ba.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wanda ku Allah ya ɓace shi, ba ka samun tafarkin tsira gare shi.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Su kafiran nan suna gurin a ce da ma ku kafirce kamar da suka kafirce, ku zama ɗaya da su a cikin kafirci.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Kada ku riƙi wanda suke masu ke ciki daga cikin su har sai sun hijira cikin taimakon addinin Allah tukunna.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم.
In sun ba da baya gabarin wannan, sai ku raƙe su da riba cewa ku dinga kashe su duk inda kuka same su.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Kada ku riƙi mataimaka ko kuma jibanta lamari daga cikin su.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم.
Sai dai waɗanda suke zuwa zuwa gare ku, wato suna saduwa da ku, tsakaninsu da tsakanin mutanensu akwai alkawari.
نعم. حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Sun sami wato akwai alkawari tsakaninsu da 'yan uwansu kafirai, an fito da su wajen yaƙi, sannan sun rasa yadda za su, sun kasa yaƙar ku, ba sa son su yaƙe ku, sannan kuma sun kasa taimaka wa mutanensu, ba su yaƙi mutanensu ba su yaƙe ku ba, to wayannan su ma kada ku yaƙe su.
ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم.
Domin wannan abin da Allah ya yi na hana su su yaƙe ku, ai shi ma wani taimako ne. Allah ya ce da ya ga dama sai ya ƙarfe su akan su sai su yaƙe ku.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Idan sun ƙaurace muku ba su yaƙe ku ba, to waɗanda idan sun miƙa jawuwa ya zuwa gare ku, waɗannan ne Allah ya sanya tafarki ya zuwa gare ku na cewa kar ku danƙe su, kar ku kashe su.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم.
Sannan za ku samu waɗansu mutane guda biyu waɗanda suke masu baki biyu, suna so su amintar da ku, su amintar da mutanensu.
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Wanda duk sanda suka yi nufin wato fita daga zuwa fitina, sai a sake don kafar da su a cikinta.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Waɗannan idan ba su rabu da ku ba, ba su daina yaƙar ku ba, sannan ba su miƙa jawuwa zuwa gare ku ba, ba su kame hannayensu gaba da yaƙin ku ba, wannan ku kama su jariba cewa ku kashe su duk inda kuka same su.
وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Sannan ne muka sanya muku hujja bayananniya ta yaƙar su.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Bai kamata ga mumini ya kashe mumini dan uwansa ba inda ba cikin kuskure ba.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Wanda ya kashe mumini yana mai kuskure, to sai yanta bawa mai imani da Ubangiji.
ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Ko kuma diya, idan sun yafi masa kisasi, sun yafi masa kisan, to sai ya ba da diya wadda za a miƙa ta zuwa ahalin wannan wanda ya kashe din, sai idan sun ce sun yafi, ba su nemi komai da gare shi ba.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Idan abin kashe wannan ya kasance daga cikin mutane wanda yana cikin magauta da gare ku, kuma shi mumini ne, to sai a yanta wuyaye mai imani da Ubangiji.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Idan kuma abin kashe wannan ya kasance cikin mutane wanda tsakaninku da su akwai alƙawari, wato akwai amana da aka ɗauka aka ƙulla tsakani, to sai a ba da diyya wadda take abin miƙawa zuwa dangin mamacin.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Wanda bai sami ikon da zai wato yanta wannan wuyaye ba, to sai ya ba da diyya wato wadda zai miƙa ta, ko kuma ya azumin watanni guda 2, tuba zuwa Ubangiji, watanni guda 2 na amma a jere a jere ba fashi a tsakaninsu.
وكان الله عليما حكيما.
Wannan karɓan tuba ne daga gare su zuwa Ubangiji. Allah ya tabbata masani da halittarsa, gwani cikin tsarinsa a gare su.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To ga hukunci na Ubangiji subhanahu wata'ala akan masu kisan kai, masu kashe mutane ta kowane hanya. Wanda zai kashe mutum wato ta hanyar a bashi kuɗi ya kashe shi, ko ya ɗauke mutum sai an bashi kaza, in ba haka ba ya kashe, ko kuma wato dan daba ne shi kawai ra'ayi ne yayi ya kashe mutane, ana taro ya je saro wannan, saro wannan, saro wannan. To ga abin da Allah yake cewa, duk wanda ya kashe mumini yana mai ganganci, to sakamakon sa wutar jahannama na farko kenan. Na biyu, ya shiga jahannama sai ya dawoma a ciki, komai musuluncinsa, yanda kafiri zai dawoma shi ma haka zai dawoma. Sannan na uku, Allah ya fushi a gare shi. Imamu na Malik yana cewa da a ce mutum da Allah ya fushi a mutum ya kan mutum, gare shiga jahannama. Fushin Allah ya fi jahannama zafi, kamar da Imamu na Malik yake faɗa. Na huɗu kuma, Allah ya tsine masa albarka. Na biyar, Allah ya masa tanadin azaba mai girma, mai girma, wanda shi ya san wanda irin girma ne, kuma shi Allah shi ya san yadda yake. To duk wanda yake ganin kisan kai wani abu ne mai sauƙi a gare shi, to ga abin da Allah ya gaya masa. Da wanda zai kisan kan, da wanda zai taimaki mai kisan kan, da wanda zai ba da kuɗi a masa kisan kan, da wanda mai kisan kan in ya kisan kan an kama shi zai fito da shi, to duk ga abin da Allah ke gaya musu.
نعم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Wannan ta sauka lokacin da wani ɓangare na sahabbai suka wuce ta gaban wani mutum daga cikin kabilar Banu Sulaimin. To sai a garin da ake kira Sahara, sai wannan mutum sai ya sallama a gare su, yana da 'yan tumakansa yana korawa, sai musu assalamu alaikum. To sai suka ce ai wannan sallama da ya mana taqiya ce, ba musulmi ba ne, ya mana wannan sallama ne don mu ɗauka musulmi da shi, kada mu kashe shi. Sai suka kashe shi.
Subhanallah.
Sannan suka kore waɗannan dabbobi da suke tare da shi. To shine Allah ya saukar da wannan. Ya ku waɗanda suka imani da Allah, in kun yi tafiya a doron ƙasa don jihadi ko waninsa, to sai ku tafi a sannu.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا.
Kada ku ce da wanda ya ce muku assalamu alaikum, kar ku ce da shi ba musulmi ba ne shi. Ku kashe shi kuna masu neman amfanin duniya.
فعند الله مغانم كثيرة.
Akwai ganimomi da yawa gurin Ubangiji, ku je ku nema da yawa, in kun nema sai ya baku, amma ba arziki ba ta hanyar kashi mai la ilaha illallah ba ne. Akwai inda zaka je ka nema da dama ka samu.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Ku sani kuma fa da haka kuke, da ba ku imani da Allah ba, Allah ya biyawa gare ku, ya aiko muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka ba da gaskiya da Allah. Saboda haka sai ku tafi a sannu, kar ku dinga tsaurin kashe mutane akan zato. To wannan shi ma yana ƙara nuna muhimmancin wato illar kafirta musulmi, kafirta musulmi da kashe musulmi. Ga waɗannan sahabbai, sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna tafi a cikin daji, sun ga wanda ba su san shi bai san su ba, yi musu sallama, suka yi zaton cewa sallaman nan da ya yi, ya yi ne don ya nuna musu cewa shi musulmi ne, wanda su a ganin suna ganin ba musulmi ba ne a zato. Suka yi aiki da zato suka kashe shi. To ga abin da Allah ya sauka akan wannan abin da suka yi, wanda ma'abuta girman ne gurin Allah suka yi. To ya ce da su kar su ƙara yin haka, kar su kuma cewa da wanda ya ce masa assalamu alaikum, ce masa kai ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne kai.
To a yau irin yadda waɗansu suke ganin sauƙin haka, kafirta musulmi, mutum idan kafirta musulmi don watakila bai dace da shi akan ra'ayinsa da fahimtarsa ba, to wannan haɗari ne babba. Ita kalmar nan ta shahada da fitarwa daga da'irar musulunci wani abu ne da wanda yake da wannan damar daga Allah shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba su ba wanda yake da wannan damar. Kuma shugaba alaihi salatu salam yana gaya mana cewa man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk sanda ɗaya na musulmi zai ce da ɗan uwansa ya kafiru ko ya adu wallahi, manzo Allah ya ce to ɗayansa zai koma da ita. In ka ce da mutum kafiri, to kalmar kafircin nan za ta tashi sama, ba za ta faɗi a ƙasa ba. Idan mutumin da ka ce masa kafiri ne, shikenan ta samu gurin zama, sai ta zauna a kansa. In ku ba kafirin ba ne, za ta dawo kan kai da ka gaya masa, dan ka kafirta wanda Allah bai kafirta ba, ka kafirta wanda manzo Allah bai kafirta ba. Saboda haka duk wanda ya kafirta musulmi ba da hujja ba, to shine kafirin a nasin wannan hadisi. Saboda haka a nisanci kafirta musulmi. Wannan sahabbai da suka sami wannan tuntuban, ba su taɓa ganin sallarsa ba, ba su taɓa ganin azuminsa ba, ba su san komai nasa ba, bisa kuskure aka haka ta faru. To amma wanda musulmin da ya zama ka san musulmin ne, ka san dan la ilaha illallah ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana zuwa haji, wataƙila ma sallar ta fi taka kyau, sanin Allah nasa ya fi naka, dan kun saba da shi a ra'ayi ka saka masa kalmar kafirci, to hadarin ya mafi ƙarfi akan wannan abu. Allah ka dafa mana. Amma alhamdulillah, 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 harkar kafirta musulmi a ƙasar nan a Najeriya yanzu abin ya fara sauƙi. An fara samun sauƙi. Masu kafirce kafircen yanzu abin ya fara sauƙi. Muna fatan kuma a ci gaba da haka. Musulmi mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saɓani da saɓanin fahimta ba da za a yi, ba za a iya samun daina shi ba. Hankali bai zama ɗaya ba, ilimi bai zama ɗaya ba, wani ya fi wani fahimta, wani ya fi wani tunani, wani ya fi wani. To saboda haka ba za a zo da fahimta guda ɗaya ba, kowa ya zauna akan fahimtarsa. Amma magana kafirta musulmi kuma a nisance ta. Akwai abubuwa da dama wanda mun haɗu a kansu, to sai mu haɗu mu taimaka wa juna akan waɗannan abubuwan. Abubuwan da muka saba a wajen fahimta kuma kowa ya wa ɗan uwansa hanzari a kansu. Wannan shine maslaha, shine kuma adalci.